Za mu tafi Palestine, inda al'amura suke ci gaba da tabbatar da rashin daɗi da kuma rashin cika alkawali tsakanin waɗanda suke da ruwa da tsaki don cimma tabbatar da tsagaita wuta a Gaza da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa wanda zai tabbatar da dawo da hayyacin al'ummar Falasɗinawa. Tun a bara da aka shiga taƙi na farko, aka shiga taƙi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta. Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai, musamman wanda suke bin kadin yadda al'amuran ke faruwa, sun tabbatar da cewar babu inda aka ga yadda ake kafar Kano
Wakana. A'a, ba halbata mati ba.
da dukkanin wata yarjejeniya da za ta tabbatar da dattijantaka da kuma mutuntawa a tsakanin ɓangarorin da ke ganin ya kamata a yi sulhu. Isra'ila ba ta daina kisan Falasɗinawa ba, ba kuma ta daina yunkurin bankarawa ba don ƙara mallakar wasu gurare da faɗaɗa iyakokinta na iko a zirin Gazar, a West Bank da kuma sauran gurare wanda take da iyakoki.
Ba za ta daina. Da faɗaɗa iyakokinta na iko. Ba za ta daina. Sauran malaji ƙwarai da gaske da sauransu.
To yanzu ana zancen a shiga ƙarshen yarjejeniyar, taƙi na ƙarshe, kamar yadda Amurka take buƙata. To taƙi na ƙarshe wanne? Wanda zai tabbatar da misali rashin dattakonta ita, tunda tana gani da ido da rana tsaka Isra'ila ta karya dukkanin wata ka'ida da sharuɗoɗi da aka ginda.
Nawa ba ta da shi. Kwarai, ba ya sha faɗa na tun farko, na faɗa na ce Isra'ila ita ce wadda za ta kare dukkan dokokin nan. Mai ji na zai zama shaida, na sha faɗa.
Abinda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da sharhi akan siyasar duniya ke kalla shine cewar yadda ƙasashe na duniya suka yi shiru suke kallon waɗannan abubuwa da ke faruwa a zirin Gaza, To wai su sani yau ga wananka ne, gobe gare ka.
Suka kasa komai. Kwarai kuwa.
Yaya haka yake?
Wato gaskiyar magana, matsalar Palestine da matsalar Middle East gabaki ɗaya da kuma burin Isra'ila na faɗaɗa iyakokinta na iko da ake kira Greater Israel babban al'amari ne, kuma manufa ce ta Jews, ake kira Jewish agenda. Kuma an waye gari duk mai tunanin ganin sauƙi ga Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila kan zaman lafiya a Middle East ya yaudar kanshi. Ai agenda ce. Idan muka duba, ai Isra'ila ce ta yi shugabanni tun shugabanta na farko David Ben Gurion. Ben Gurion ya yi nasa zamani, su Menachem Begin sun yi nasa zamani, su Golda Meir sun yi nasa zamani, su Isaac Shamir sun yi nasa zamani, su Isaac Rabin sun yi nasa zamani, su Ehud Barak sun yi zamani, su Olmert sun yi zamani. Ga dukkan waɗansu shugabannin Isra'ila tun zuwa Netanyahu, ajanda ɗaya suke bi. Yahudanci Yahudanci ne, kuma yana da manufofin da babu mai karya su. Duba da irin goyon bayan da suke samu daga Amurka. Sanda Trump yake cewa wai bari ya tsoma baki a samu zaman lafiya a wannan yanki na Gaza, na ce bari ka tsoma baki a samu cakuɗewar al'amura a yankin Gaza. Na kalle shi ta opposite direction. Sannan kuma idan aka tsaya aka kalla, za ki ga cewa a ɗauki shugabannin Isra'ila ga baki ɗayansu a yi musu hisabi a doro irin na hankali, ɗaya ne tak daga cikinsu ya bambanta da sauran da na zana, shine Yitzhak Rabin. Shi ya kirkiro yarjejeniyar Oslo Peace Accord wanda aka sanya, amma da ya sanya hannu a wannan yarjejeniya, ya aka yi da Rabin? Yaro ɗan shekara 22 ya pulling trigger ya harbe shi, Yigal Amir. Kuma tun daga lokacin da aka buga wannan gangar ta tsoratarwa, ba wani shugaban Isra'ila da ya taɓa kuskure ko misƙala zaratin ya yi tunanin bari ya yi kwatankwacin abin da Yitzhak Rabin ɗin ya yi, saboda ya san price ɗin. Tunda agenda ce, manufa ce, ba za ka iya kauda manufa a lokaci guda ba. Masana sun yi ittifaki a kai. Kamar yadda ake magana Hamas ne, Netanyahu ai ya faɗa ya ce ba za a daina yakar 'yan Falastinu ba har sai an ga babu ɗan Hamas guda ɗaya da yake motsi a doron ƙasa, wanda abu ne wanda yake da wahalar gaske.
Ayman al-Zawahiri ya faɗa, yake cewa wannan abun ihun ka banza ne, kamar Alƙa'ida ce. Yace kuma duk irin waɗannan abubuwan da ake faɗa, in dai ƙungiya akan doron aƙida ta kafu, kai ko gwamnati ce ta kafu akan doron aƙida da ta yadda da ita, ganin bayan tina da wuya. Shi yasa wanda da yake kallon propaganda da Amurka take akan Iran wajen tunzura wasu daga cikin matasa su yi gwamnati bore, ya bata lokacin shi. Su ma ai in kika duba wanda suka juyin juya halin suka ɗabbaka shi, su Ayatullahi Ali Khamenei da Ayatullahi Khomeini, ai duk sun yi ne tun daga Islamic Revolution da aka yi na shekara ta 1979, yau shekaru 47 mahukuntan ƙasar Iran ba su sauka daga kan aƙidarsu ba. To haka Jewish conspiracy, haka wannan abun na ƙasashen Yahudu, na ƙasar Yahudu, ƙasar Yahudin, ƙasar Bani Isra'il. Yahudawan ta Yahudawa ne, Yahudancinsu Yahudanci ne. Menene Yahudanci? Ƙarya, yaudara, zalunci shine Yahudanci. Kuma sun ɗora akan haka. Kuma duk wata magana da ake tunanin wai wata ƙasa a duniya yau za ta yi magana a tsarin ziri ɗaya da ake da shi na siyasar duniya a diplomasiya da ake kira unipolar world, abu ne wanda ba zai yi tasiri ba wajen kwato musu 'yancinsu. Baya gama sai da 'yancin nasu da 'yan uwansu Larabawa masu tasirin arzikin duniya. Dukiyar duniya tana Middle East, 70% na dukiyar duniya tana yankin Gabas Tsakiya, musamman arzikin mai. Duk wani shugaba da ya kai ya taso daga yammacin duniya kwaɗayin ta yake, ba wanda baya kula mallakarta. To kuma sai aka wayi gari cewa waɗanda ya kamata su kalli tsarin zaluncin da ake wa waɗanda ba su ci ba, ba su gani ba, su suke assasa taimakon zaluncin da ake wa waɗanda ba su cin ba, ba su gani ba. To ina tafiya za ta yi kyau? Kuma shi Netanyahu, duk wani abin da ake magana, bai fa canza lafazinsa ba. Kuma na sha kafa hujja da maganar Netanyahu a inda nake cewa ikirarin da ya na cewa ba zai daina yaƙi da 'yan Falastinu a Gaza ba, ai wannan ikirarin har yanzu yana nan kamar yadda ya shi, saboda abin da yake nuna sai babu ɗan Hamas sannan za a daina yaƙin. To ya za a yi a ce 'yan Hamas ɗin za su ƙare? Mutukar 'yan Hamas ba su ƙare ba, mutukar Netanyahu bai daina yaƙi da musulmi ba, musamman waɗannan 'yan Falastinu da ke Gaza. Sannan kuma su kansu ƙasashen Larabawa sun gina akan wata aƙida da wani imani da suka yi na kare kujerunsu na iko, musamman na yankin Gulf. In kika ɗauki su Saudi Arabia, irin su Jordan, kai har ma da irin su Egypt da sauransu, waɗanda suke ganin cewa kwanciyar hankalinsu akan karagar mulki ya ta'allaka da nauyi da girman biyayya da suke wa Washington. Ko waɗannan muhimman gurare na Kadimul Haramaini Sharifaini da ake da su, masallacin Makka da Madina, ba su kalle su a matsayin katangar da za ta ba su defense ba, sai Amurka suke kallo. Wai ya zubi lafiya lalace. To a kuma irin wannan tsarin ne ake tunanin wai America za ta fito. Ai Trump da ya fito ya ce wai zai taka rawa wai don shiga tsakanin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai dai yaudari wanda bai san manufofin policy ɗinsa ba. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ƙasashe na Larabawa waɗanda ya kamata su san 'yancinsu, su suka sarayar da 'yancinsu. Ai ya faro, Jamal Abdul Nasir ya fito da wannan tun lokaci, tun 1956, shekarun 1956, a inda yake cewa ku zo mu haɗa kanmu, duniya ba ta sani mu ne duniyar, saboda mu muke da arziki, mu muke da gurare masu muhimmanci na ibada na tsira, mu muke da duk abin da muke da shi wanda ba za mu bari a ci mana zarafi ba sai da yin mun so mu yi wannan shiri na gangamin haɗa zawiya ta Larabawa da ake kira Pan Arabism. Amma da ya karar da wannan furucin ya fuskanci kutun gwilar ƙasashe yammacin duniya wanda ba kai labari ba. Har hari aka kai mashigin ruwan Suez Canal wanda Isra'ila da Faransa da Burtaniya suka kai a haɗe. Kuma daga wannan lokacin da aka tabbatar da cewa abin da ya niyya yi bai nasara ba, ba wanda ya taro a radi da kasi lokacin da Gaddafi ya ji yin juya hali a shekara ta 1969, lokacin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris. Shi ma ya fito ya kira yi kuwa ga Larabawa ya ce ku zo, mu mutane ne wanda Allah ya mana gata, mu mutane ne wanda Allah ya ba arziki. A yankin Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashe na Maghreb da Afirka muna da muhimmancin da za mu taka. Mu zo mu kirkiri zawiya kamar irin wadda Nasir ɗin ya taɓa ɗabbakawa da ko ya ba da shawara. A fito da tsarin Pan Arabism wanda zai ba mu mutunci. Shi ma da aka waye gari yaƙin cacar baka wanda ya bashi dama, Rasha ta bashi kariya.
Da wannan Rashan ta ruguje a matsayin Soviet Union, America ta wayo kansa, shine abin da ya leading to revolution ɗin da aka yi na shekara ta 2011 wanda ya ga ƙarshen Gaddafi shi ma. To kin ga idan kika duba, in an so a kalli abun a doro irin na adalci, Larabawa su suka yi wa kansu sake dabaruwa tun lokacin da Nasir ɗin ya bada wannan shawara. Da sun ɗauka, da sun aiwatar. Yanzu da abin da ake in Isra'ila a 'yan Falastini, don gudun duniya kawai cewa suke ai kenan mun yi condemning din wannan abin in totality, ba mu yarda da abin da yake faruwa ba. Amma condemnation din da aka yi na Allah wadai da abin a nan kawai zai tsaya, ko kuma akwai fa'idar ɗaukar matakin diplomasiya da nuna a ƙasashen yamma fushin cewa ba su amince da abin da ake wa 'yan uwansa? Wannan ne kuma yake da wahalar gaske. Saboda haka abu ne wanda DJ sai da yadda Allah ya, amma abu ne mai ban tsoro.
Ka san a cikin tambaya ta na ce waɗanda suka hau kan katanga misali, su ba su nuna suna kyama ba, su ba su nuna kuma suna tausayawa ba, da kuma waɗanda daga nesa nesa dai suke tofin alatsi ne da Allah wadai. Sun yi la'akari da cewar yadda al'amura suke tafiya, musamman ma irin waɗannan yaƙoƙi na proxy wars da ake cewa yaƙin bayan fage.
Eh, ko yaƙin da wani yake dan kai.
ko Yawwa, abubuwa ne wanda suke nunar da cewar yau ga waninka ne gobe gare ka. Misali, kalli irin abubuwan da suka faru ga ƙasashe waɗanda suke ƙawance ku kuma suke kan ra'ayi na aƙida iri ɗaya. Wannan yaƙi da ake yi a Gaza, ana ganin cewar abubuwa da yawa ne suke faruwa a lokaci guda. Na farko, Isra'ila da kuma sauran ƙasashe na yamma suna amfani da wannan a matsayin dama ta gwajin makamai da za su siyar a duniya. Kuma abin da wannan ike nufi shine cewar babu yadda za a yi a ƙirƙiri kasuwa, a ƙirƙiri haja ba tare da an ƙirƙirar mata kasuwa ba. A samar da haja ba tare da an samar mata kasuwa ba. Abin da yake nufi in essence shine cewa idan ana gwajin waɗannan makamai, kenan akwai yiwuwar za a dinga tasar kitimurmurar da za ta dinga sababta yaƙi nan da can, nan da can.
Eh, haka ne.
Wanda kasuwar waɗannan makamai za ta ci, su kuma za su samu riba su mai da uwar kuɗi.
Za ta shura.
A ina waɗannan yaƙoƙi za su faru? Misali, a ƙasashen da suka nuna su dama yan ba ruwansu ne. Misali, muna kallon yadda ake regime change, sauya gwamnati, hamɓarar da gwamnati a cikin abin da bai fi makonni 4 ba. An yi zungurin da ike alamta abubuwa da dama a duniya. To ya kenan?
Wato abin da yake faruwa na baya bayan nan da kake magana shine ibtila'in da ya faru da Nicolas Maduro a Venezuela.
Bayan shi kuma akwai waɗanda ake wa kul daga gefe.
Eh, ƙwarai da gaske, wanda ake musu kul daga gefe, wanda kuma idan kika duba barazanar da Trump ya wa Najeriya tana ɗaya daga cikin irin wannan abun, wanda kuma shi ma barazanar da yawa Najeriya din barazana ce da ta ɗora akan neman makoma, neman nemawa tattalin arzikin ƙasar Amurka makoma. Duk magana ta ɗora ne akan kasuwar buƙata, yadda sai da makamai ya zame musu ribar su, haka duk wata barazana da za su yi wa gwamnati domin kada ta yi rawa wajen biyayyata, shi ma ƙarshe kasuwar buƙata ce, magana tattalin arzikin ƙasa ce. Saboda ibtila'in da Amerika take fuskanta a yanzu, sun fi kowa sanin halin da suke ciki. Tattalin arzikin ƙasar yana zaizayewa. Daga lokacin da suka rasa tasirin ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to za a rage armashin girman da duniya take kallon su da ita a matsayin su na superpower. To saboda haka ai su a yanzu yadda abin yake, wanda ya tsaya akan katanga dai, gaskiyar magana mutum ne wanda ba za ka iya yarda da imanin shi ba. Kamar mutum ne ya ce ya kira kansa a tsakanin wasu addinai ya ce ai ni ba ga addini kaza ba, gaba ko ga wanne ni ina kai, ai ba ai sai dai ka ɗauki da. Ba za ka ce kana bin Christianity ba kuma ka ce ka da kai musulmi ne ba. Sai dai ka yadda in kai musulmi ne, sai dai ka yadda idan kai Kirista ne. Dole ka ɗauki wani option.
Ko yin yin ko barin barin.
Ko yin yin ko barin barin. To saboda haka yanzu ita Amurka, duk ƙasar da ta ƙi yadda da bukatun Amurka a yanzu, to ita ce ƙasar da zaki ga ana sa kafar wando ɗaya da ita, musamman mai arziki. Ko mu Najeriya da suka tsoratar da mu da gwamnatocinmu kan cewa wai za su kawo mana hari, kuma suka kirkiri wani dalili wanda babu shi, ba taɓa yin irin shi ba. Dalilin cewa wai musulmi na yi wa kiristoci kisan gilla, wannan a ƙarya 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 ce, ba gaskiya ba ne. Sun fi kowa sani.
Ji influence ɗinsu ta fuskar addinin da suka yi imani da shi bai kai tasirin Papa Roma Leo ba, wanda yake fadar Vatican. Fitowa fili ya ce ibtila'in da yake faruwa na kisa a Najeriya ba ga musulmi ba, ba ga Kirista ba, sai dai wanda ibtila'in bai same shi ba. To kin ga in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa sun san ganganci, kuma sun gina akan gangan din, kuma sun san ba gaskiya ba ce. Sai na fito na ce wannan barazana da suke na kawo hari kada ya dame ku 'yan Najeriya, ku kwantar da hankalinku, kisisinar demokradiyyar Amurka ce da manufofinta na foreign policy a waje. Na ce hikimar Trump a nan shine yayi ne domin ya motsa jam'iyya, yayi ne domin ya tsorata shugabannin Najeriya a daidai lokacin da yake ganin irin su Najeriya idan suka jingina da wani sabon bango mai bayyana da sunan bangon jingina ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, nuni da BRICS. Ya ce wani abu ne wanda yake gare tun yanzu ya ce a irin ta cikin amfani da harshen diplomasiya don kada ƙarshe ta tabbata cewa kila yana tsoron za a iya samun ƙaura daga bangon yamma a kuma Global South. Kuma daga lokacin da aka ce irin su Najeriya masu tasirin tattalin arzikin ƙasa a cikin Afirka sun fara zamewa daga irin tafiyar da ita Amerika take ganin kamar irin tatan ake bi, to za a wayi gari ƙoƙarin ta amfani da arzikin waɗansu ƙasashe ta ƙara inganta arzikinta, to shi kuma ƙoƙarin yana nema a cin mata. To wannan yana ɗaya daga cikin sabon expansionist policy, tsarin faɗaɗa iyakokin iko. Amma waɗanne iyakokin iko? Musamman iyakokin iko ko iyakar iko ta tattalin arzikin ƙasa ita ce ake magana. Duk wannan abin da kike ji yana faruwa yanzu a duniya, America ta kai hari can, shi Venezuelan da ake magana, Nicolas Maduro, ai a cikin shirin lokacin da baki na mun yi program da kama ya mun tambaya irin wannan, na ce ai duk magana ta mai wanda da yake ji na on air ya san na yi wannan magana. Na ce kuma batun arzikin man ne ya kawo batun kuma Maduran da ya ki yadda ya sarayar da sovereignty na ƙasarsa, 'yancin ƙasarsa da dukiyar ƙasarsa don biyan buƙatar Amurka, abin da zai iya kawo masa sa kafar wando ɗaya da gwamnatin Trump ne. Na ce ba Trump ne faru ba, Reagan ya yi a Grenada, Bush ya yi a Panama da su Noriega, ƙarshe ɗaurin rai aka yi masa rai da rai a American prison, ina tunanin ma Alcatraz aka aje shi. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake kuma shi yankin Latin America ɗin nan da ake gani dike yanki ne da America take ganin kamar backyard ɗinta. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, Amurka yanzu ta samu shi Trump tsakanin ƙarya da gaskiya ya haukace, ƙoƙari yake duk ƙasashen da yake tunani yana shakkar loyalty ɗinsu da biyayyarsu akan buƙatar Amurka, a shirye yake yaƙi kowanne. Wannan ita ce manufar Trump a duniya wanda ba wanda zai iya goge ta. Na.
To, za mu ajiye wannan batu na Gaza mu kuma ƙarasa Iran. Rahotanni na tabbatar da cewar bayan musayar yawu na zafafan kalamai da aka yi dinga gani daga ɓangarorin biyu, musamman ɓangaren Iran da kuma ɓangaren Amurka. Wannan tana kikiyayen, wannan tana a hirɗinki misali. Akwai wasu alamu da ke nuni da cewar Amurka ta ɗauki wani gabari na kai hari a karo na biyu ga Iran, wanda masu sharhi suka itifakin cewar ingiza mai kan turuwa ake so a yi wa Amurkar, kuma waye zai mata? Isra'ila ce. Saboda me? Kitimurmurar da aka kunno wa Isra'ila, aka kunno wa Iran na hasasa mata rikici na cikin gida na wannan protest ɗin, wato zanga-zanga ta bore ta ƙin lamirin gwamnatin Khamenei, ya faɗi woefully, wato kusan An faɗi ba nauyi.
ya faɗi ba nauyi ma.
Aniyar masu aniyar Iran ta ruguje ta zama cikin tashin hankali da rashin tabbas, aniyar su ta ruguje.
Kwarai da gaske, dama na ce za ta ruguje.
To amma naɗe tabarmar kunya zai yi wa Amurka da ƙawayenta wuya haka siddan a ce kitimurmurar da suka shiryo ta warware, Iran ta warware alhalin duniya tana kallo, shine za a naɗe tabarmar kunya da hauka kai wa Iran yaƙi hari babu gaira babu dalili, wanda kuma kamar yadda wasu masu
fashin
baki suke ganin cewar kamar wani face off ne ake so a nuna, wata harbatta mati ce ake so a nuna.
Matin ya kasa kai ta raga.
Dan dai kar a ce ai Amurka da 'yan korarta sun faɗi babu nauyi.
To ai yanzu
amma kuma Iran ta yi kashedi cewar
na'am Aji babbar.
Mu muna ƙofofinmu a buɗe suke na sulhu. Abinda wasu suke ganin cewa a to ya Iran za ta ce ƙofar ta a buɗe take da sulhu bayan ita da aka takala? Amma ta ce fa kushina duk wani hari da aka kawo wa Iran, to za ta mai da martani a dukkanin sansanin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya.
A lokacin da ya dace. Da ke Middle East. A to nan a nan magana take.
So ɗazu rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan mintoci kaɗan bayan tabbatar da kai hari Iran, Donald Trump ya yi amai ya lashe, inda ya ce auto babu komai ma, ashe dukkanin zargin da ake yi na cewar ana murƙushe masu zanga-zanga, babu wannan zancen, don haka an fasa kai hari.
Kai, wato DJ, bari ki in gaya masu sauraro. Wato warware kitimurmura gwamnatin Amurka akan Trump ba ƙaramin aiki ba ce ba, amma mu mun gano lagonsa. Kin san littafin da Bob Woodward ya rubuta? Ai yayi magana ya ce abin tsoro ne kasancewa Trump a fadar White House. Littafin bai fota ɗaya da wallafa ba, amma na karanta shi gaba ki ɗaya. Duk yayi bayanai na irin waɗannan abubuwan da kuma halayyar Amurka tun daga shugabanninta na Cold War, wanda irin su Roger Hilsman suka rubuta. Aini na faɗa nake cewa ai ita Iran a yankin Gabas ta Tsakiya ta zama gangara, kuma ita ce matsala Amurka. Kuma duk ƙasashen Larabawa wannan da kike gani, da sun gane manufofin Iran na bijirewa Amurka da abubuwa irin na zalunci da su Trump suke promote, su ma waɗanda suke ganin kamar suna samun kariya, da Iran za ta yi nasara ta gasken gaske, to su ma da sun samu yancin su. Amma sun gane ba su gane ba, wannan is subject to history, tarihi zai nuna. Sannan kuma abubuwa ne waɗanda yake, kin ga magana dama na ce ai shi kuli-kuli ne.
Ko Gaba ne.
Ko ina gaba ne. Ba ka iya gane alƙiblarsa. Dama yana da ɗabi'ar tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Duk inda kai wa Amurka magana kadarorinsa a Gabas ta Tsakiya, to daga lokacin da ka kwance musu ɗamarar yaƙi, abinda za mu kafa hujja da shi, lokacin da aka yi rigima ta 'yan kwanaki 10 tsakanin Isra'ila da Amurka, da harin da Iran ta kaiwa, da harin da Isra'ila ta kaiwa Iran, da mummunan martanin da Iran ta maida wa Isra'ila, da kuma irin goyon bayan da Amurka ta ba Isra'ila, aka sake kaiwa ita Iran hari a nuclear facilities ɗinta, a bunkers ɗin nan, wannan gidajen na ƙasa da ake tunanin ta aje makamanta na nukiliya, wanda tuni ta ɗauke su wata ɗaya kafin a kawo harin, based on intelligence report, a bayanan sirrin da ta samu. Ramin banza kawai suka kai wa hari a wannan lokaci. To ai sai da ta kai ta kawo da Iran ta gane cewa in kun san wata ba ku san wata ba.
ba ku san wata
Hari ɗaya kawai suka kai a military base ɗin America da ke Qatar mai sojoji 3,000 a ciki. Ana kai wannan mummunan harin. Na farko dai America ta yi amfani da kafofin yada labarai na yammacin duniya ta rufe gaskiyar lamari. Ba su faɗi irin ɓannar da aka yi musu ba, domin da wani ne aka yi wa ɓannar, ko da Iran ɗin ce aka yi wa irin wannan haka, to amfani za su yi da propaganda domin su rufe tunanin mutane. Amma da ya ga cewa in abin ya ta'azzara ya yi gaba, America ita ce a the receiving end, a ƙarshe za ta kwashi kashinta a hannu. Ai Isra'ilan ta yi wa kashedi da ba da umarni ga Netanyahu daina kai musu harin nan.
We have heard that executions have stopped in Iran.
Wai sun ji labarin cewa wai kashe-kashen da ko kisa ta hanyar rataya da ake zargin gwamnatin Ayatullahi Ali Khamenei take, wai yanzu an dakatar da ita. To kin ga shi fakewa yayi da nuna wa duniya cewa kaman kashedin da yawa gwamnatin Iran ta sa aka daina abun, amma kuma smoke screen ne, ƙirƙirar wani yanayi ne don ya karkata tunanin mutane ya yaudare su, ganin cewa kai harin ba zai yi fa'ida ba, bari a fake da cewa dama wannan shine abin da suke da kauli a kai, bari su dakata. Wayan su Trump sai wanda ya gane su DJ. In sun shigo ta ƙofar dama, mu kalle su ta hagu. In sun ce maka gabas, yamma suke nufi. In sun ce maka kudu, arewa suke nufi. In sun ce maka sama, ƙasa suke nufi. To ya za ka yi da waɗannan? Saboda haka wannan wani abubuwa ne wanda ko yanzu a Iran in kika auna ta a mizanin hisabi a wannan dambarwar da ake, to Iran ta kai labari, ta kai bantanta. Kuma ne abin da na yi imani yanzu, duk wannan magana tsoratar da kai hari din da na farko dai bai tsorata su Ayatollah Khamenei ba, sannan kuma bai sa sun yi zama na shagala ba, domin duk wani ma abu da ake tunani yanzu haka sun gama shirye-shiryensa na yadda za su mai da martani.
A jaridar Washington Post ta bugo wani labari na sirru da cewa Iran a yanzu haka in yau aka kai mata hari, a shirye take ta mai da martani gobe. Ba wai sai an kai mata harin ba da ta tunanin hanyar mai da martani. A to ayin kana haka, ai za a waye gari za a yi maka kwantan ɓaunan da ba za ka iya kai labari. Gaskiyar magana, Iran ta shirya jiki.
Ta ai shi kenan. Ta mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, za mu ci gaba da bibiya kan kadin abubuwan da ke faruwa, amma kafin sannan bari mu ganganta mu tafi a gurguje mu ji Rasha ta Putin me take ciki. Bibiyar abubuwan da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, Putin ya yi wani furuci a baya-bayan nan wanda yake bayyana cewar yana sana abin da ƙasashen yammacin Turai ke kullawa.
yamma
To amma a hirɗin Birtaniya da Jamus.
su No.
Don ɗan yatsan kulɗin ma ya fi ga Jamus, cewar Jamus fa wahainiyar Rasha.
Ta kiyaye ramata.
Kiyaye ramata.
Ikon Allah. Hawainiyar Rasha.
Hawainiyar Rasha ta kiyaye ramata. Ko ma dai yaya ne Hausar ta.
Eh, a yau dauri ya yi miki hawainiya ce. Dan ku Kano wasu lokaci sai an ce wahainiya. Hawainiya ce.
To, ita ɗin.
Na'am, ina jin.
Me ya kawo Jamus, ita da ake ganin cewar tana ɗan baya-baya, tana ɗan baya-baya, tana ƙoƙarin ta tada komaɗarta biyo bayan abubuwan da suka dame ta? Sannan hasali ma wani lokacin akwai wani zunɗe da Isra'ila kan yi wa Jamus ɗin na cewar to ai ko kowa na magana, Jamus ke ba kya ce komai ba, tunda nauyin zunubin da Jamus ta ɗauko tun bayan yaƙin duniya na biyu ya ishi mai ta bora borar da sai ta yi da gasken gaske za ta shiga ta tahu a sahu da tsara.
Subhanallah. Kaji ko? To in aka duba, tunda kin yi magana yaƙin duniya na biyu, bayan an yi defeating din Hitler a Nazi Germany, wanda sojojin taron dangi na Allied Powers suka yi, Jamus da shugabanninta da 'yan siyasarta sun zauna sun yi review din German foreign policy, manufar Jamus a duniya, musamman ta fuskar alaƙar diplomasiya da bukatunsu a ɓangaren duk wani diplomatic engagement na sanya hannu ko tsoma baki ko taka rawa wajen nema wa Jamus mafita. Sai suka yanke hukuncin cewa to mu yanzu ba ruwanmu da duk wani yaƙe-yaƙe da ake wanda yake da alaƙa da zubar da jini. Saboda haka mu ma iya ba da taimakon kuɗi, musamman idan muka dubi role ɗinmu da muke playing a European Union, ƙungiyar nan ta EU, mu kuma bi abubuwan da muke bi mu tabbatar da commitment ɗinmu na alƙawuran mu ta fuskar diplomasiya. Amma a yi tunanin mun saka sojojinmu da manyan makamanmu domin a yaƙi wata ƙasa don biyan buƙatar wata ƙasa ba daga cikin ɗabi'unmu ba ne bayan yaƙin duniya na biyu. To amma kuma abin da yake ba da mamaki a yanzu, sai abin yake nema ya zama ya yi kama da mi'ara koma baya. Wataƙila Jamus tana ganin yadda manyan ƙasashe na duniya suke ɗaga muryoyinsu ake jinsu a duniya, a waye gari a ce Jamus ta ɓata a rububi a gurin su, wani abu ne da suke ganin kamar yana rage musu ko yana zaizaye musu ƙarfi da ake ganin Jamus da rawar da suke takawa ta fuskar diplomasiyyar tattalin arzikin ƙasa da siyasa a duniya. Wannan tasirin ne ba sa so a ce babu su. Yau duk wannan ƙasashen da suke tasirin girma girma girma, in kika duba ko ta fuskar masana'antu, Jamus tana ɗaya daga cikin G7, ƙasashe guda bakwai masu arzikin masana'antu. Kin ga Jamus da Jamusawa suna kallon kansu cewa suna da wani tasiri ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. To wannan rawar da suke so su taka, so suke su nuna cewa ai a da Jamus ta sha wuya lokacin Hitler, an yi yaƙe-yaƙe, an yi defeating ɗin Nazi Germany a bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945. Sakamakon shirin da suke yi da rashin tsoma baki da daina tsokano sama da ƙara, ai manufofinsu a duniya suka yi garan bawul, wato German foreign policy. To amma kuma sai aka waye gari yanzu 'yan siyasa waɗanda suke Bundestag da majalisu irin na Jamus suke ƙoƙarin ganin cewa a'a, ai wai duk da akwai irin waɗannan obligations ɗin na ka'idojin alƙawuran da muka ɗauka bayan yaƙin duniya na biyu, ba zai hana mu ta wani hannun mai amfani da ƙarfin da muke da su da tasirin da muke da shi ta diplomasiya domin mu ma a ji mu. Saboda tsarin yadda ƙasashe na duniya suke tafiyar da ɗabi'unsu, suke ganin cewa bari kada a bar su a baya wajen nuna bukatunsu. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa ake ganin Jamus tana tafiya Tana bacci, idan ta ɗaya buɗe, idan ta ɗaya rufe.
To, Putin dai ya ce za su kwantowa kansu kura.
A ƙwarai da gaske.
To, amma Bari mu bar Rasha da mutanen tamu kuma dawo nan Afirka kafin mu waiwayi gida a gurguje.
Ai bana jin Putin DJ.
Ana gabatar da zaɓuɓɓuka yanzu haka a ƙasar Uganda, wanda kuma babban ɗan takarar ya kasance Yoweri Museveni. Museveni naka.
Museveni, to na karɓa, amma kuma ko na karɓe shi, to sai na yi masa hisabi ta fuskar diplomasiya. Museveni nan da kike magana.
Bobi Wine.
Eh, Bobi Wine matashin.
Shine ya kasance babban ɗan takara daga ɓangaren hamayya.
Eh, har yanzu.
Amma kuma akwai wasu abubuwa da suke nuna cewar Bobi Wine baya samun goyon baya kamar yadda ya kamata daga ɓangaren ƙasashe na Afirka masu rajin tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta samu gurbin zama. Kuma ana kuka da Museveni cewar yayi kaka gida.
Ai babu magana.
To kuma kaka kenan.
To yanzu Museveni maganar da ake, kin san karo na bakwai yake neman a sabunta masa gwamnati.
Eh.
Yanzu wani irin shugabanci ne ake a Afirka? Me ya bambanta Yoweri Museveni da Paul Biya na Kamaru? Wannan tun shekara ta 1985 yake shugabanci, kuma har yanzu shine shugaban Kamaru. Ba wani abu ba ne ya tabbatar da dawwamarsa akan karagar mulki illa irin biyayya da yake wa gwamnatin Faransa tun daga shugabannin baya. To kin ga aka tsaya aka duba, za a ga cewa yaya zai kasance har Bobi Wine ɗin ya koka cewa matsala ta rashin goyon baya daga African countries, daga cikin ƙasashen Afirka ke samu. Ashe kenan tabbatar da kasancewar masu mulkin kama karya da gina daular su da ake kira dynasty, ashe ba zai kare ba. Kin ga problems irin wannan ba zai kare wa shugabanni na Afirka ba. Intervention irin wannan na sauya gwamnati ba zai kare wa shugabanni a Afirka ba. Ɗaya daga cikin matsalolin da yau aka waye gari ƙasashe ɗan Faransa suke fuskantar sabon juyi na transition daga gwamnatin soja, gwamnatin farar hula zuwa gwamnatin soja. Duk irin wannan matsalolin na dictators masu mulkin kama karya su kasance sun dawwama a kujerunsu na mulki na ɗaya daga cikin abin da ke jawo sauye-sauyen gwamnatin Afirka, wanda dole ne sai an yi reversing ɗin wannan trend ɗin in ana so a samu sahihiyar gwamnati ta demokradiyyar da kowa sai tabbata da cewa ɗan ƙasa na da yancin shi. Akasin yin hakan shine yake jawo musu matsaloli. Ashe kenan su ne suke ƙirƙirar ruwan dafa kansa ko da yaushe. Saboda haka Museveni yanzu a yadda kin san ya kusa shekara 80 ma ko zan ce ya kai. To amma idan aka riga aka duba tun daga lokacin da Museveni ya hau, ai yayi magana a nan babban birnin ƙasar na Kampala, a inda yake magana yake cewa ku mutanen Uganda ku saurare ni da kunne irin na ji da basira. Ban zo kan karagar mulki ba domin in tsawaita wa'adina a matsayina na shugaban ƙasar Uganda. Yace sai Idi Amin sun yi zamani sun tafi, su Milton Obote sun yi zamani sun tafi, ire-iren su sun yi zamani sun tafi. Abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Gyara na zoyi, ina gama gyara da na saisaita demokradiyyar Uganda, in koma gefe wani ya gwada, saboda sai na koma gefe wani ya gwada, in yayi kamar yadda muka yi to shikenan sai a masa hukunci kamar yadda hukunci tarihi yake. In ya gaza mu kuma sai a kalle mu a matsayin ashe mu muka iya ɗin, mu muka yadda ake so. To daga lokacin da ya wannan promissory note, ya yi alkawari, har yanzu Uganda ba ta samu stability na demokradiyya ba. Ya za a ce kana neman ka koma kan kargar mulki sau bakwai? Wani irin kwaɗayi ne? Wani irin shugabanci ne? Wani irin kama karya ne? Kuma amfani yake da jami'an tsaron ƙasar da kuma tsofaffin 'yan siyasan na ƙasar, kowa kan shi a kulle ya yadda sai Museveni ɗin. Shi kuma wannan yaron Bobi Wine, ɗan matashi da ya fito yana tasirinsa, abu ɗaya ne kaɗai na san zai iya, ba zai karɓi gwamnati daga hannun Yoweri Museveni ba, da irin goyon bayan da yake da shi, tunda security apparatuses ɗin na ƙasar suna goyon bayan Museveni, ko da ƙarfi ko ba da ƙarfi ba, ko da wani dalili irin nasu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni nake kallon cewa Bobi Wine tabbas zai yi suna. Gashi yanzu muna faɗarsa a fashin baki, ko fashin bakin da duk a duniya ɗin haka ake yin shi. Zai yi suna, za a san Bobi Wine ya shiga takara, ya yi a wancan karan bai samu nasara ba. To a wannan karan ɗin ma Eh, karo ɗin ba zai da wahala ya samu nasara akan Museveni.
Wannan shine karo na biyu.
Tunda ɗabi'a ce da ta'ada da ta shiga cikin zukatan shugabannin Afirka, sai ranar da kila aka shi sauyi zuwa yake, radda baka sauya ba shi ke sauya kanshi. Wala Allah kila sai rana in ta zo Museveni zai shiga sahun irin su Robert Mugabe na Zimbabwe, wanda shi ma tun lokacin da Zimbabwe ta samu independence daga ƙasar Birtaniya a shekara ta 1980, sai da Robert Mugabe ya so ya zama president for life, har ma da ya ga alamun cewa hadarin ya haɗo ruwan zai tafi da shi, yake tunanin ma wai bari ya miƙa wa matarsa karagar mulki saboda abu nasu maganin.
Abu nasu maganin
To haka abu ne ke ta tafiya.